Kuma ta ce za ta ba da gudunmawa, tana so da Allah ni take so karɓa ta hannu. Na ce to ainihin ina nan aikin ibada, ta ce za ta jira sai mun dawo. Na ce to nawa ne? Ta ce kowane gida za ta ba su miliyan 5. Wannan ba ƙaramin abu. Irin waɗannan abubuwa ba maganar siyasa. Abin da ya shafi al'umma, ya shafi lafiyarsu, ya shafi harkar dukiyoyinsu, ya shafi ibtila'i irin wannan wanda yana gidan kowa zai iya faruwa. To ni ba na son sa siyasa. Shi ya sa ni gaya mata na ce to ni ba. Kuma ta ce min za ta turo ruwa gidan wane. Na ce ai. To wannan shi ya saka ba na son a ce an kawo cash, saboda sai mun bi ƙa'ida ta yadda yake ita da ta ba da tallafi za ta samu kwanciyar hankali, ta yadda iyalan mamata da aka yi domin su za su sani cewa wannan kuɗi gashi kuma ya zo hannunsu. Kun ga babu almubazzaranci, babu wani cuwa-cuwa. Gwamna watakila ya ce a kawo kuɗi a sa kwamiti, wani kwamiti na raba, kwamiti ya fara cewa kuɗin shan lemo a ofis, kuɗin zuba mai, kuɗin allowance na zama. To daga nan sai ku ji abubuwa su lalace, sai ku ji gida suna cewa an yanke mana dubu kaza, an yanke mana kaza. Wannan shi ya saka muka zauna muka shawara muka buɗe kuɗin ku yana intact. Kuma duk wanda yake so ya ba da gudunmawa kamar yadda na roƙa ya zo ya zuba. Yanzu abin da Allah ya sa aka tara, kwamiti ɗin nasa za a zauna abin da ya shafi. Roƙon da nake gare ku don Allah da Annabi, wato taɓa dukiyar marayu ita take kai mutane da yawa cikin wuta, komai aikin. Idan wasu suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da iyaye wanda shari'a ta ce su ne magada, a yi ƙoƙari a zauna a ba su haƙƙinsu. Abin da suka yi wa wasu 'yan uwa na son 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 su, wannan wani abu ne. Amma da Allah kar a karɓa ko a yi diverting wani abu ko a yi abin da. Haka inda yara, kamar yadda na ce, mu za mu ɗau nauyinsu. Duk wanda ya gama secondary school ya tafi jami'a, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari, ko za mu tafi za mu bar shi a rubuce cewa mun yi alƙawari ka kawo mana council, ya zamanto akwai takarda da council ta yarda cewa in sun gama secondary, gwamnatin jihar Kano za ta ɗau nauyinsu free of charge duk karatunsu. Dama secondary gwamnati ce da yawa take ɗauka su. Haka cin su, shan su, suturar su, a yi ƙoƙari. Matan ko 'yan uwa a nemi wasu sana'o'i wanda in an raba za a sa a ciki wanda za su dinga samu. Amma babban abu a jan shi ne maganar shi ne a yi ƙoƙari. Kun ga abinci shi ne babban hatsari. Abinci wanda za a taimaka cikin abin da za a samu, a samu abinci wanda ba za su dinga tagayyara na yawa. Mu ma kuma muna da tsari nan a ɓangaren shi wanda za mu taimaka da kayayyakin abinci da abin da za mu iya yi. Sannan idan akwai wasu a 'yan uwansu wanda su ma suke Cikin irin wannan ko suke sha'awar irin wannan, ko kuma a'a suka gama karatu babu aikin yi, a sanar da kwamishina na matasa mu ga yadda za mu tallafa. Akwai haƙƙi da yawa na biyan bashi. Wataƙila yaro ya ci bashi, wataƙila za ku ji mutane suna zuwa ya ci bashin ₦500, ya ci bashin ₦1000. To koma yaya yake dai, in dai har mutum ya zo kuma ya tabbatar da cewa an ci wannan bashin, an yadda an ci samu, to sai a taimaka sai a biya masa. Ina gode muku ƙwarai da gaske bisa amsa kira na ɗan ƙanƙanin lokaci da aka yi. Za su koma Abuja gobe da safe, shi ya sa na ce a ba su kawai su ma awa 2 max su zo. Mu kuma godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu amfani. Sannan akwai wanda zai yi magana ɗaya biyu in SSG ya gama, to sai mu yi sai mu
Chairman,